Akwai kuma a Shi'a, daga nan aka samu asalin Shi'a, masoya Ali ibn Abi Talib. Su kuma abinda suka ce, manzon Allah sallallahu alaihi manzon Allah ne, amma a bayan shi ba wanda ya cancanta ya yi shugabanci in ba Aliyu ba. Da haka a gurinsu duk wanda suka shugabanci kafin Aliyu radiyallahu anhu azzalimai ne. A gurinsu Abubakar Siddiq, isa aka ji suna zagin sa ai. Ko a ƙasar nan, ko a ƙasar nan ma 'yan shi'ar ƙasar nan aƙidar su kenan. Wancan ta farkon ba irin ta a ƙasar nan, ga abin da nake tsammani babu su. 'Yan shi'ar Najeriya sun yarda manzan Allah sama manzan Allah ne, amma ba su yarda Ali bin Abi Talib khalifa ne daga cikin khalifofi ba. Wasu sun yi gaban shi, wasu kuma sun yi jagoranci a bayan shi. Yasa suke kiran Abubakar suna zaginsa kai tsaye, su kira Umar su tsine masa, suna cewa tsawagutai tsagutai al'arab, wai da Abubakar Siddiq da Umar sun tsane su, da Uthmanu, da su da 'ya'yansu da matansu da masoyansu, duk sun tsane su, sun tsane su, sun tsani jikan Annabi sun zama Alhassan. Ba kwa jin 'yan Shi'a suna maganar Hassan ai? Ba sa son Hassan, ba sa son sauran 'ya'yan Annabi sun zama sai Fatima da Husaini. A cikin jikoki su kaɗai suke so. Inda ɗan Shi'a yake za ka je na maganar Husaini, har ma suna kamun kafa da Husaini kamar da ake kamun kafa da Allah subhanahu wata'ala. Yan uwa masu girma, waɗannan abubuwa suna da yawa na ƙungiyoyi wato na ɓata. A nan ƙasan ne muke da su masu sauƙi wanda ba su yaɗu da yawa ba. Ƙungiyoyi na 'yan bidi'a kamar Attijaniya, Alƙadiriya, Ashi'a, Alƙur'aniyun, kusan a Najeriya su kaɗai ne za a ce ga sunan. To duk wannan, malam yake cewa duk waɗanda suke da aƙidar wato wani abu na Alƙur'ani ko na hadisi ba su yarda da shi ba, ko a kawo wani abu a ce daidai yake da Alƙur'ani ko ya fi Alƙur'ani, to yadda da wannan bid'a ne na kafurci. Idan mutum ya yarda da wani abu da aka ce yana daidai da Alƙur'ani ko ya kai matsayin Alƙur'ani ko ya fi Alƙur'ani, mutum ya yarda, to wannan ya aikata bid'a mai kafurtarwa. Allah ya tsare mu. Shi sa malam yake cewa kaman kyamatar wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, wal qawli bi khalqil qur'ani, cewa Qur'ani halittarsa aka yi kamar da ake halittar mutane. Wannan ita ma wata ƙungiya ce ta ɓata wanda ta yi nisa sosai a duniya, wanda su a gurinsu Ƙur'ani ba zancen Allah ba ne, halittarsa aka yi, shi ma yana nan kamar yadda sauran masu rai suke. Kaga wannan ya saba ma abin da Alƙur'anin ya faɗa, ya saba ma abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan sun yi ƙarfi a zamanin Ahmad ibn Taymiyya, ya yi fama da irin waɗannan mutane akan su fahimci Alƙur'ani zancen Allah ne, ba halittar Allah ba ne, amma abu ya ci tara. Au khalaqa au khalqi ayi sifatin min sifatillahi azza wa jalla, ko mutum dinga tunanin ga wata siffa daga cikin siffofin Allah wanda mutum yake ganin wato halittar siffar aka yi, alhalin siffa ta Allah zatiya ce, siffarsa ce ta zatinsa, ba wani abu ne daban ba, ba Allah daban yake kuma siffarsa daban ba. Da siffofin Allah da sunayen Allah duk waɗannan wato suna tare da zatin Allah ne subhanahu wataala. Ba za ka ce sunan Allah daban, siffofin Allah daban, shi kuma Allah daban ba. Malai ce wa inkari an yakuna Allahu ittakhadha Ibrahima khalilan, kaman kyamatar cewa Allah ya halicci, ya ɗauki Annabi Ibrahim a matsayin badaɗiyinsa, wato wanda Allah masa gata. Haka aya ce ta Alƙur'ani ko? Wattakaza Allahu Ibrahima khalilan. Ta akwai ƙungiyoyi wanda ba su yarda da wannan ba, suka ce ba za a ce Allah ya riƙe wani a matsayin badaɗiyinsa ba. To kaga wannan kai tsaye sun ƙaryata aya ta Alƙur'ani. Abin da yake sa mutum ya zama ƙungiya ta zama ƙungiya ta bid'a, ita shine idan ƙungiya tana kira akan saɓanin abin da ayar Alƙur'ani ta faɗa, saɓanin abin da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ta faɗa, saɓanin abin da yake ma'alumun min addini bi darura. Duk wata ƙungiya da ta ci karo da waɗannan abubuwa guda uku, da abin da yake majmu'un alaihi, duk an yi malaman duniya sun yi ittifaki a kai, sai wani ya zo ya fanɗare ya ce shi bai yarda da wannan abun ba, to wannan ya zama daga cikin ƙungiyoyi na bid'a. Aikin mutum shi yake nuna ƙungiyarsa ta bid'a ce ko ba ta bid'a ba ce. In dai mutum ya riƙi wani abu wanda ƙur'ani ya tabbatar da shi, shi kuma ya nuna kishiyar haka, ko abin da sunna ta tabbatar ya nuna kishiyar haka, ko abin da yake an san shi a cikin addini da larura, ma'anan an san shi ko da ba karatu, sanannen abu ne, zai ce ba haka ba, wannan ya zama ɗan bid'a mai kafurtarwa. Kamar yanzu a ce rana, kowa ya san rana tana fitowa daga gabas ta faɗi a yamma, sai zai ce ba haka ba, kaga wannan bid'a ce. Mutum ya kawo abin da yake ma'alumun bid darura, mutum ko ba musulmi ba ne ya san rana tana fitowa daga gabas ta faɗi a yamma, to yaushe wani zai zo ya ce shi bai yadda rana tana fitowa daga gabas ta faɗi a yamma? Ma'ana dai duk mutumin da ya saba ayar Alƙur'ani ya tafi akan kishiyar abin da Ƙur'ani ya faɗa, to ya zama ɗan bid'a mukaffira. Duk mutumin da ya tafi abin akan kishiyar abin da ingantaccen hadisi ya faɗa, Ya zama ɗan bidi'a mukaffira. Don mutumin da ya tafi akan abin da aka san shi, kowa ya gamsu, ko da babu karatu, ya zama ɗan bidi'a mukaffira. Don mutumin da ya saba ma ijma'in malamai, ya zama ɗan bidi'a mukaffira. Allah ya ce, a mala ya ce, wa kallama Musa taklima. Akwai wanda su ba su yadda da wannan ba, ba su yadda da Allah ya magana da Annabi Musa alayhi salam ba. Wa kallama Allah Musa taklima. Kaga aya ce ta Alqur'ani. Duk annabawan da suka zo a bayan Annabi Musa alayhi salam sun tabbatar da Allah ya magana da Annabi Musa a dutsen Ɗuri Sina. Ayoyin Alkur'ani ga sunan barjak akan wannan ganawa da Annabi Musa ya yi da Allah a dutsen Ɗuri Sina. Ya yi magana da Allah, Allah ya yi magana da shi, amma bai ga Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da Allah a sama a lokacin Isra'i da Mi'iraji, amma bai ga Allah ba. Yau wani zai ce Allah bai magana da kowa ba, magana da ya da Annabi Musa ba gaskiya ba ne. To kai tsaye ya saba ma'ayar Alƙur'ani. Mala ya ce wa gairi zalika, da duk wani abun da ake faɗa saɓanin haka wanda yake saba ma Alƙur'ani wato da hadisi. Wa ka bid'atil qadariyya, ya ce kaman bid'a ta yan qadariyya fi inkari ilmin lahi, wanda su kuma suna kore ilimin Allah, ba za a ce Allah yana da ilimi ba. To kun ga sun soke ayoyin Alkur'ani masu yawa. Saboda haka ayoyin da suke magana kan Allah yana da ilimi suna da yawan gaske